A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'an bi ihsani ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin babban bera. Mun sani akwai bera ƙanana, akwai wanda za a gansu misali kamar irin berayen da muke gani a ƙasar China, za a ga bera ƙato da shi kuma dogo. Ga abin da Shafi Gani a Nablus ya fassara a cikin littafin su Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 74, babu jimi, babu da yake magana akan harfin jimi, yake cewa duk wanda ya mafarkin babban bera irin wannan, to lalle yana nuna cewa haƙiƙa zai samu shigowar ɓarayi a cikin gidansa ko kuma a cikin garinsa. Idan mutum ya ga yana sai da irin wannan ɓeran ko ya gansa a gidan shi ba tare da ya yi aune cewa nashi ba ne ko ba nashi ba ne, ɓarayi za su shigo gidansa, sai ya kiyaye, lalle haƙiƙa akwai matsala a cikin shigowar ɓarayi. Duk wanda ya ga yana cin naman ɓera babba, to lalle zai ci nama, ma'ana zai yi da wani mutum, amma mutumin nan fasiki ne. Ma'ana bayan baya nan zai ta cin naman sai yana zagin sa. Jama'a, muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.